Prince Bello za a ba wa sarauta a cikin shirin a shahararren shirin nan na Gidan Sarauta, inda matarsa wato Bintu za ta zama gimbiya a cikin wannan shiri. Akwai yiwuwar haka 100%. Da fatan dai za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Abin da za mu tattauna a kai kenan yanzu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun ga yadda wato sarki mai ci na yanzu inda ya ce yana so ya ga Prince Bello domin akwai abin da suke so su tattauna, yadda cewa lokacin da ya faɗi wannan magana an riga an soki shi daga mukaminsa na matsayinsa na wato Yarima mai jiran gado, an ɗora karan nashi wato Mu'azzam. Amma kuma wannan kira da ake masa ya ba kowa mamaki, inda ta iya mukamin nasa zai dawo masa da shi domin ya wato tabbatar da alƙawarin da ya ɗaukar wa iyayensa, ma'ana da iyayensu su Mu'azzam ɗin da Prince Bello, domin kuwa ya riga an ɗauki alƙawarin cewa shi Yarima wato Bello shi za a ba wa mai jiran gado kuma shi za a ba sarauta bayan wannan sarki. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda wannan lamari yake kasancewa. Shin Prince Bello, wato tsohon Prince Bello, shi yake gajin wannan sarki? Ko kuma a'a, Mu'azzam na ake barwa wannan mukami da kuma sarauta na kasancewarsa Yarima mai jiran gado, wanda idan babu sarki shi ne wanda zai maye gurbinsa? Ya kamata da ya kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Abin da za mu tattauna a kai kenan yanzu. Kamar da yadda muka bayyana muku a farko, yanzu za mu tattauna ne a magana akan yiwuwar cewa fa Bello, ko kuma ce Prince Bello, zai iya zama, wato dai zai iya zama sarki a cikin wani shahararren shiri na Gidan Sarauta. Domin idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun ga yadda wato sarki ya ce ya nemi yana so su yi magana da shi, wanda daga shi sai shi yake so su yi magana. A shafukan sada zumunta ma da mun sha ganin mutane suna wato bayani da kuma ko tofa albarkacin bakunan su, inda suke cewa ai Prince Bello, ko mu ce Bello, ya riga da ya zama sarki ma ya zama, domin gani suke yi kamar an riga an ɗora shi saboda wannan kira da sarkin ya masa, kamar da yadda muka gani musamman ma a shafin Instagram da shafin Facebook da ma sauran kafafen sada zumunta kamar irin YouTube da sauransu. A da yawa gasan comment suna ganin cewa ai kawai a yanzu wato Yarima Bello, ko mu ce Prince Bello, tsohon Prince wanda kasance hakimi a yanzu, ta iya ba shine sarki bayan wannan sarki. Zai mai masa da mukamin sa ne, domin idan muka manta ba wannan shine alƙawarin da ya ɗauka a gurin yayansa. Yayansa kuma sarki ne, shine mahaifinsu wato Mu'azzam ɗin da Prince Bello. Kun ga kenan idan yayi kaman wato ya zo gangara, shi yasa ya fi kamata da ya cika wannan alƙawari da ya ɗauka a gurin yayansa na wato bawa Prince Bello matsayin yarima mai jiran gado a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta, kamar da yadda muka gani. A yanzu dai ba kuke gani a wannan hoto, ga shi na gani ga Prince Bello a tsaye a gefen kujerar sarauta, ga kuma matarsa Bintu wadda take da ɗa, wadda take da ciki a yanzu haka. Ga shi kuma suna ta farin ciki da dariya. Ga Mu'azzam a gefe ransa a ɓace yana kallon su. Ko me ke faruwa? Duk da cewa mun san da cewa shi fa Mu'azzam bai damu da wannan mukami ba, ko a bashi ko kar a bashi. Ba wani abu ne wanda zai dame shi, da mun san shi mutum ne shi wanda bai damu da duniya ba, kamar da yadda muka sani. Abin da ma yasa ya karɓi wannan mukami saboda ya ce babu yanda zai yi da sarkin ne. Bai isa ya tanka wa sarki ba idan har sarki ya faɗi magana, bai isa ya tanka masa ba. Hakan ne ma yasa ya karɓi wannan mukami, amma ba dan haka ba, ba ma zai karɓi mukamin da aka ba shi ba. Kamar dai na dukkan wanda ke kallon wannan shiri ya san da faruwar wannan lamari. Gashin da amma a gefe yana harara su ko me yake faruwa oho. Amma dai kamar nan ku bayyana muku tun a farko, ta iya yiwuwa fa wannan sarauta ta dawo a yi mi'ara koma baya ta koma gurin Prince Bello. Duk da cewa wannan babu tabbas a cikin wannan shiri, amma fa hakan zai iya yiwuwa, domin ko a kan sada zumunta tun da muka bayyana muku mun ga wata tana ta zuwa lokacin bakuna suna ganin cewa sun fa so Prince Bello ya riƙe matsayin sarki.